To a lokacin da muka hadda wannan sanarwa, sai ya zama to ga gwamnatin jihar Kebbi ta ba talakawa taki. Amma abin alawadai, ko da aka buɗe wannan taki sai gashi ana iske rabi ƙasa cikin shi rabi taki.
Amma ita gwamnatin jihar Kebbi ta fito ta musanta, ta ce wannan labari da ku musamman 'yan adawa kuke yaɗawa bai da tushe bare makama.
To ai ba mu ne 'yan adawa ka faɗin wannan magana ba, talakawa ne. Kuma akwai bidiyoyi da dama wanda zaka iske talaka ya buɗe taki ya zazzage, za ka ga yana nunawa cewa ga rabi taki rabi ƙasa. Ina da kyau a ce gwamnati tana son.
Idan da gaske ne, kamar da ina da ina ne kai kake da tabbacin cewa an ga ko kuma su manoman sun ga ire-iren waɗannan takin da kai kake magana?
Eh sosai, ina da tabbacin haka a Badariya area a garin Birnin Kebbi, haka kuma a Maiyama Local Government ma muna da wannan tabbaci an samu irin wannan abin da zaka iske an ba talaka taki, bayan ya zazzage shi zaka iske rabi cikin shi akwai taki, rabi cikin shi akwai ƙasa. Kai ba ma kusan ko ina ne wannan, kusan ruwan dare ne. Dan ga hidan zaka ga suna complain a social media, talakawa na bayani.
Muna tare da Injiniya Abubakar Atiku Musa, mai magana da yawun ko kuma kakakin jam'iyyar ADC a jihar Kebbi. Injiniya Abubakar, barka da ziyartar DW Hausa.
Barka da ya aiki.
Gashi ka ziyarci DW Hausa a daidai lokacin da ake zarge-zarge musamman wajen rabon taki a jihar Kebbi. Wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan dambarwa da ke nema ta kunno kai ta batun takin zamani da aka rabawa manoma?
Eh to lalle wannan magana da kai gaskiya ce, mutane da dama suna Allah wadai da irin abin da ya zamanto gwamnatin jihar Kebbi, ko kuma mu ce kila ɗan kwangilar da gwamnati ta ba wannan aiki. Don saboda abin kunya ne, abin takaici, abin Allah wadai a iske talaka an ɗauki buhun taki an bashi, ya je ya buɗe ya iske rabi taki rabi ƙasa. Wanda yake in ka duba yanayin jihar Kebbi, talaka ko da yaushe suna cikin dubi ta yaya na za a taimaka musu, gwamnati za ta taimaka musu da wannan taki. Mun yi magana kwanaki na cewa gwamnatin jihar Kebbi babu wani gudunmuwa da ta kawo manoma. In ka duba a can baya, gwamnati da ta gabata, manoma sun san hanyoyi da suke bi suna ansar bashi da gwamnati, sannan sun san hanyoyin da suke bi suna ansar taki, ai za a ba su shi bashi ko a ba su shi akan zaman tallafi. Amma sai gashi wannan gwamnati babu wani taki da ta kafi suwa ko wata hanya da talaka zai je ya more ya anshi wa'annan abubuwa. To a lokacin da muka hadda wannan sanarwa, sai ya zama to ga gwamnatin jihar Kebbi ta ba talakawa taki. Amma abin alawadai, ko da aka buɗe wannan taki sai gashi ana iske rabi ƙasa cikin shi rabi taki.
Amma ita gwamnatin jihar Kebbi ta fito ta musanta, ta ce wannan labari da ku musamman 'yan adawa kuke yaɗawa bai da tushe bare makama.
To ai ba mu ne 'yan adawa ka faɗin wannan magana ba, talakawa ne. Kuma akwai bidiyoyi da dama wanda zaka iske talaka ya buɗe taki ya zazzage, za ka ga yana nunawa cewa ga rabi taki rabi ƙasa. Kaga wannan abin Allah wadai ne. Yana da kyau a ce gwamnati tana son.
Idan da gaske ne, kamar da ina da ina ne kai kake da tabbacin cewa an ga ko kuma su manoman sun ga ire-iren waɗannan takin da kai kake magana?
Eh sosai, ina da tabbacin haka a Badariya area a garin Birnin Kebbi, haka kuma a Maiyama Local Government ma muna da wannan tabbaci an samu irin wannan abin da zaka iske an ba talaka taki, bayan ya zazzage shi zaka iske rabi cikin shi akwai taki, rabi cikin shi akwai ƙasa. Kai ba ma kusan ko ina ne wannan, kusan ruwan dare ne. Dan ga hidan zaka ga suna complain a social media, talakawa na bayani.
Amma shi kwamishinan aikin gona na ainihin nan jihar Kebbi, Shehu Ma'azu, ya bayyana cewa waɗannan zarge-zarge da kuke yi kamar ba su da tushe bare makama, tunda shi shine kwamishinan aikin gona, watakila zai ma ɗara ku masaniya kan yadda aka yi ma har aka siyo takin.
Ai shi kwamishina abin da ya dace ya yi, idan ya ji ƙorafi da ire-irenmu, to ya dace ya tsaya ya je ya bincika ya tabbatar da cewa shin abin da an ka faɗi haka ne ko ba haka ba ne. Don saboda wani lokaci zaka iske abin na hitowa ne daga 'yan kwangila. In kuma in ka ji ya ce haka, kuma yana yiwuwa kila shi ya yi kwangilar, amma har in ba shi ya yi kwangilar ba, ya dace a iske ya je ya bincika ko ya taya. Akwai hanyoyi da dama za ka bincika. Ai za a je a bincike talakawan da an ka ce an ba wannan taki, shin abin ga da jam'iyyar adawa ta ce ko talakawa ke yaɗawa a cikin midiya haka dai, sai a tai a bincike waɗannan talakawan da an ka ba taki, shin takin da aka baku kun iska ma ƙasa ciki koya? In har tabbas tabbas akwai ƙasa ciki, kaga sai su san hanyar da ya dace su yi bincike domin a ɗauki matakin da ya dace.
Kai yanzu kamar misalin manoma nawa ne kai kake da tabbacin cewa sun yi ƙorafin cewa sun samu wannan taki mai haɗe da ƙasa kamar yadda ku kuke zargi?
To ai mu alhamdulillah, ai ba manoman jihar Kebbi ba ne, 'yan APC ne.
Dan da ma takin ba wai suna ba manoma ne na jiha ba, suna ba 'yan APC ne, suna kai shi ward ward ɗinsu da runhunoninsu da suke zaɓar kuri'a. Kuma wasu wasun su ne, mu bai shahe mu ba. Ai su ne kawai 'yan APC suna, ba wai ana ba talaka ba ne.
Yawwa, a taron manema labarai da ainihin shi kwamishina na aikin gona ya gudanar ko kuma ya gabatar a nan birnin Kebbi, ya yi magana cewa akwai kamfanoni uku ƙwararri ko kuma sananni a wannan harka ta taki da aka ba, kuma ita gwamnati ta tabbatar da cewa wannan takin da aka kawo mai inganci ne aka kawo. Wataƙila wasu za su yi zargin cewa anya ko ba ku 'yan adawa ba ne ba kuke nema ku kitsa wata maƙarƙashiya domin dai a goga ma ita gwamnati kashin kaji.
To ai lokaci bai ba da za a iya gane cewa takin da sun kawo mai inganci na ko ba mai inganci ba ne. Kaga alama ta nuna kenan kila ai da ko da masaniyar su ce a yi kai tsaye a ce ai taki mai inganci ba ne, don kaga dai ainihin talaka bai yi amfani da wannan taki ba, balantana don a ce ya ga ingancin sa. To saboda haka kaga har tun da ya ce kamfani uku ne, yana yiwuwa kila daga cikin kamfanonin da suka kawo akwai kamfanin da kila ko dan kwangila wanda yake kila yayi muzuku ta wurin ba da wannan taki mai ƙasar. Amma gaskiya mu ba wai cewa mu bace, mu kawai mun ga ana yi ne. Dan saboda takin wai ba wai sun ba talakawa ba ne, a'a, sun ba 'yan jam'iyyar su ne na APC waɗanda suka tsaya musu a wurin kaɗin zaɓe na runhunonin su zuwa ward ward ɗinsu. Ba wai an ba talaka ba ne da sunan an ce ga inda talaka zai je, in ya je zai nuna wani abu na identification wanda zai je ya karɓi taki. A'a, sun raba takin su ne daga jiha zuwa local government zuwa ward ward ɗinsu zuwa wurin kaɗin kuri'a su waɗanda suka yi musu aikin kaɗin kuri'a. Ba wai da suna an ba talaka ba ne, kuma wannan kowa ya sani a jihar Kebbi.
A cikin kalaman ka yi magana cewa kamar ku 'yan adawa ma ba a baku wannan takin ba, to kuma ka zo a DW Hausa kana korafin cewa kamar an samu wannan taki mara inganci, to su ne suke korafin cewa an samu taki mara inganci?
Ai ba wai mu 'yan jam'iyya adawa ba, ko kuma mu ce wai jagororin jam'iyya adawa, a'a, mu muna magana ne akan yawun talakawa na jihar Kebbi. Yau in an ka ce talaka na jihar Kebbi, ina son ka tuna da cewa muna da 'yan majalisu kusan 24. To kowane ɗan majalisa shina wakiltar talakawa na yankinsa. To in ka kula da irin yanayin yadda ake bacaka da kuɗin jihar Kebbi, in ka kula duka buhun taki nawa shike. Amma in ka kula cikin 'yan watannin ga 2 zuwa 3, irin kuɗaɗen da an ka hisuwa an ka yi bacaka da su a jihar Kebbi, da bakin kuɗaɗen da an ka hisuwa an ka ce an ba da gudunmawa zuwa ga federal government wurin titi kusan miliyan 500, miliyan 591, har zuwa kusan biliyan 1 da an ka hisuwa da ɗigo uku wanda an ka hisuwa duk cikin wa'anga watanni wai na sayan firjin firjin a sa kowane ofis. To kaga ba wai ana yi ba ne duka don talaka, saboda in ana yi don talaka, wa'annan kuɗin ma taki guda nawa za su sai, wanda yake akalla in an ka ce taki 50,000 50,000, to biliyan 1.3 buhun taki nawa zai sai wanda zai kai da talaka a jihar Kebbi? To ba wai wannan ba wai sun yi tsari ne wanda aka cewa wai taki zai kai da talakan jihar Kebbi ba ne, a'a, sun yi ne kawai don su sun sai taki ne sun raba ma jama'a na runhunonin su waɗanda sun kai musu aikin zaɓe. Kuma daga cikin waɗanda sun kai musu aikin zaɓen kuma sun dawo suna alawadai na takin da aka ba su wanda shike sun samu ƙasa a cikin shi. Don saboda yawanci ba ma manoma ba ne, inda ma asiri ya tonu zaka iske cewa an ba mutum taki shi bai noma, yana son ya sai da takin. Bayan an yi ciniki an ƙare, an ba da kuɗi, sai haka ko da aka buɗe taki a ga ƙasa, sai rigima ta tashi. To wurin wa'an rigingimu na sai an gane cewa ashe takin da gwamnati ke basuwa ashe duk ƙasa ce ke cikin shi, rabi ƙasa rabi taki. To kaga ta hanyoyin da mu har mun ka samu labaru da yawancin bidiyoyi da ke yawo wanda yake gashi ana zazzage taki rabi ƙasa rabi taki, har talakawa na alawadai.
Ita gwamnatin jihar Kebbi ta yi magana cewa ta ma ja hankalinku ku 'yan adawa, inda take cewa ku daina yaɗa labaran da baku da tabbaci, wato ku daina kar da kanzan kurege ga duk labaran da baku da tabbacin abin da ya faru.
Mu babu abin da muke fata irin ci gaban jihar Kebbi. Yau duk wasu abubuwa wanda anka ce an yi wanda ba daidai ba, in anka tashi ba wai za a ambaci sunan jam'iyyar adawa ba ne kawai kaɗai, a'a, za a ce 'yan jihar Kebbi. Don ku haka mu duk abin da ka kawo ci gaban jihar Kebbi mu shine a fatan mu. Yau in anka ce yau an yi abu na ɓanna suna, ba wai za a ce a'a su ne 'yan adawa su ne suka yi ba, za a ce jihar Kebbi. In anka ce yau jihar Kebbi an ci gaba, ba wai za a ce ɗan adawa sun ci gaba, za a ce 'yan jihar Kebbi sun ci gaba. Mu 'yan jihar Kebbi ne, don haka duk mu ga abin da ba daidai ba a jihar mu, za mu ba gwamna shawara don ya ɗauki mataki. Ba wai su kaɗai ne ya dace adda hakki na hakke na cewa su ba wai gwamnati shawara ba, a'a, daidai da mu 'yan adawa mu ga gwamnati ta yi abin da ba daidai ba, akwai hanyoyin da ya dace mu lura ta, mu nuna mata cewa ga irin abubuwan da gudana domin a ɗauki mataki, kuma in bincike ne ya dace sai a bincika a gani wannan magana da mun kai gaskiya ce ko kaka. Dan akwai ƙorafe-ƙorafe wanda talakawa ke bayani, to ya dace a saurara ƙorafin talakawa, A jiya a yi bincike daga ɗan kwangila har zuwa wannan kamfani, a ji ta yaya ƙasa ta shiga cikin takin zamani.
Idan da gaske ne waɗannan zarge-zargen da kuke yi, ku ƙyale waɗanda abin ya shafa mana su fito kafafen yaɗa labarai su bayyana, sai ku 'yan adawa ku are ku yahe.
To ai ba wai ai kwan mu ya shahe mu, dan mu 'yan jiha muke, 'yan ƙasa muke, kamar yadda suke 'yan ƙasa haka muke 'yan ƙasa, kuma kamar yadda suke 'yan jiha Kebbi mu ma 'yan jiha Kebbi ne. Dan ko haka ba wai an himu ba ne da jihar, a'a, abu ne wanda ya kawo na ci gaban jiha. Dan saboda in an ka tashi wai ba wai za a ce ai wai 'yan kaza an yi kaza ba, za a ce 'yan jihar Kebbi, jihar Kebbi za a ambata. To kaga a matsayin mu na 'yan jihar Kebbi ko mu ga abin da ba daidai ba na jihar Kebbi, to ya dace mu hito ai da inda sako ka kai mu faɗe shi domin a samu a ɗauki mataki.
Kai magana, kai zargin cewa ku 'yan adawa ba a baku ba, wani zai zargin cewa watakila ko dan ba a baku takin ba shi ya sanya kuka bullo da wannan sigar domin dai a fasa kowa ya rasa.
A'a, mu ba ba mu taki ne a mu ba, mu abin da muke so taki ya kai ga talaka, kuma a ba da taki mai inganci, kuma abin da an ka ce tabbata in taki an ka ce za a ba su, a ba su taki, ba wai a haɗa da muzuku ba, a to a sa ha'inci da sunan cewa an ba talaka taki, sai a to a yi zamba cikin aminci. To kaga wannan lalata sunan gwamnati ne. Kuma mu muna ba mukarabban gwamnati shawara, idan har gwamnati ya ba su amana, to Allah su yi ƙoƙari su haƙi amanan nan, dan saboda kaga wannan ɓanna suna na suka jawo wa gare shi. Mu mun san cewa kila yana yiwuwa ba da yawun shi ba ne, amma mu mun faɗi ne dan ya sani, don ya ɗauki mataki.
Yanzu kai misali kamar a taki buhu nawa ka gani da misali wanda yake ɗauke da wannan ƙasa da ku kuke magana, wanda kai ka iya gani da idonka?
A gaskiya a nan ba tare da idanuna na biyo na ga an yi cinikin taki da wani ya zo suna rigima da shi da wanda suka yi ciniki bayan buhu aka ga ƙasa. Ana cikin wannan rigima ma ba su shawarar cewa su yi bidiyo, ko mun ka yi bidiyo mun ka aje don ya zama evidence. To ana cikin haka kuma na kira a Maiyama local government, kuma ni samu duk the same thing, cewa lalle su ma abin da suke fama da shi kenan. Kuma na je still kuma na shiga cikin gari kuma ina bincike shin ya aka yi an ce takin da gwamnati ta ba su a ƙasa ke da shi, mutane da dama suna ta ƙorafi. Kuma mun samu ƙorafe ƙorafe da dama, mutane na kiran mu suna mu bayanin cewa lalle lalle takin da gwamnatin jihar Kebbi ta ba su akwai ƙasa cikin shi.
Amma yanzu misali a kiyasi mutanen da ka ji suna wannan koken su kai nawa?
To ba ai ba batun sun kai ba ne, tunda ai korafin ga hana zaka iske wasu da social media suna maganganu, kaga tunda dai ka jiya da kunnen ka kuma ka gani da social media mutane na yadawa, kaga zance ya tabbata kenan. Sannan kaga babu wani ƙwaƙwaran mataki da ita gwamnati ta ɗauka, illa kawai ta ce ana mata zulki bulu ne. Amma kyawo a ji cewa yau gwamnati ta sa ga kwamiti a tai a duba a binciki talakawan da an ka ba taki, shin tabbas tabbas abin nan da an ka ba su haka yake? Kaga in haka ne sai a san ta inda takin ya hito, da hannun wa ya hito, wane ne dan kwangilar, a yi bincike sai a hidda rahoto na bincike. Amma kun ga kai tsaye kun iska musu daidai jiya jiya an karɓa takin ga, amma kuma jiya jiya the same day kuma sun ba da martani na cewa a'a, wai ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, wai adawa ɗaya ce ta 'yan adawa. To kaga ko ɗan adawa ya faɗi gaskiya, a matsayinka na mai biɗar gaskiya, kyawu ka tsaya ka yi bincike ka tabbatar da cewa shin abin da bawan Allah ga ya faɗi haka ne, ko ka samu fact na ƙware, ka samu kyakkyawar gamsassar amsa da zaka ba al'umma domin su fahimci cewa lalle lalle dan adawa abin da yake faɗi ba gaskiya ba ne.
Ƙarshe wani sako gare ka ga al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya?
To saƙon da aka yi da al'ummar jihar Kebbi, sun dai gani irin yadda ake bacaka da dukiyar al'umma jihar Kebbi, manoma na cikin halin ha'ula'i, sannan ma'aikatan gwamnati kuma suna cikin halin ha'ula'i. To muna kira da jama'ar jihar Kebbi su sani cewa yanzu an fara rijistar katin zaɓe. Jama'a kowa ya yanki kati ta zaɓe, domin ita ce ke ba shi damar aiza in ya ga wanda ka jagoranta ce ya cancanta ya zaɓe shi, ya zaɓe shi. In kuma bai cancanta ba yana buƙatar canji, to da wannan kati da ita za ka iya ka canza ka kawo wanda kake ra'ayi.